وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gabatar da muƙaddima dangane da wannan darasi mai albarka na Makarimul Akhlaq, to insha Allahu yau darasin zai ci gaba daga muƙaddima zuwa maudu'in farko mai suna tazkiyatun nafs. Ma'ana maudu'i ne wanda zai yi magana dangane da gyaran zuciya ko tsabtace zuciya daga munanan ayyuka zuwa ga kyawawa. Hakika mun sani yayin da zuciyarmu ko zukatan al'umma baki ɗaya suka gyaru, Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da saukar da albarkatai a wannan duniya mai albarka. Sannan kuma idan aka koma a lahira, mutanen da suka tsarkake zukatansu za su kasance daga cikin mutanen da suke cikin rabautattu, da fatan Allah ya sa da mu a ciki. Ya zo a cikin Usulul Kafi, Amirul Muminin alaihi salam yana cewa, inna ma akhafu alaikum ithnatain, abin da nake tsoro muku shine su ne abubuwa biyu. Na farko itba alhawa, shine bin son zuciya. Na biyu dulal amali, shine dogon buri. Amma itba'ul hawa, shi ko bin son zuciya, fa innahu yasuddu anil haqqi, yana hana karɓan gaskiya. Wa amma dulul amali, amma shi ko bin san rai, fa yunsil akira, yana haifar da mantuwa ga al'amarin da ya shafi ranar lahira. Hakika mun sani cewa yayin da ɗan adam ya kazamto mai bin san ransa, yana bin son zuciyarsa, to tabbas zai kasance mai aikata munanan ɗabi'u ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Suratu Yusuf inda yake cewa, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi gafurun rahim. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa muhalli shahidin ayan cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i, haƙiƙa ita wannan zuciya, ita wannan ran tana yin umarni ne da abubuwan da suke munana. To yayin da ɗan adam ya kazamto shi abin da ke gabansa shine karɓan abin da zuciyarsa ta karwaito masa, shi yake karɓa, kuma Allah ya ce ita zuciyar tana yin umarni da kyakkyawa, to zai zama ɗan adam kenan abin da yake aikatawa shine munanan ɗabi'a. Kuma duk wanda yake aikata munanan ɗabi'a bayan ya cika da aikatawa zai zamto mutum ne mai ɗagawa, ko kuma mutum ne wanda ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Kuma duk wanda ya kasance haka, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana makomansa ita ce jahannama, kamar inda yake cewa fa amma man ɗaga wa athara hayatad duniya fa innal jahima hiyal ma'awa. Ma'ana dukkanin wanda yake ɗagawa ya zamto ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, to haƙiƙa wutar jahannama ita ce makomansa. Amma ko wanda ya kasance bai bin san ransa, ya kasance shi yana bin abin da Allah yaka ce a yi ne, yana kuma barin abin da Allah yaka hana, abin da Allah yaka hana aikata, to zai zamto cewa aljanna ita ce makomansa. Kamar inda Allah Maɗaukakin sarki yaka ba mu labari a wata aya inda yake cewa wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma ko wanda ya kaji tsoron ubangijinsa, ya kaji tsoron ranar tsayuwa a gaban ubangijinsa, ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ma'ana ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya kaje ma da Allah Maɗaukakin sarki tsabtatacce tsarkakakkiyar zuciya, to ranar ita ce za ta masa amfani. Allah Maɗaukakin sarki a wata ayan kuma yake siffanta mana wannan rana da yake cewa yawma yafirrul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani Likulli mir'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ranan da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, mahaifiya ko iyaye su gudu su bar 'ya'yansu, a ranan ya zamto cewa kowane ɗan adam abin da yake gabansa shi kaɗai ya wadace sa, baya buƙatan kowa a kusa da shi, ma'ana kowa ta kansa yake. To dukkanin wanda ya ji tsoron wannan ranar da wannan tsayuwa a gaban mahalicci, sai ya zamto wani hannafsa anil hawa, ya hana ransa, ya hana zuciyarsa abin da take so. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. To da fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu daga cikin waɗanda za mu ke bijire ma san ranmu, mu yi abin da Allah maɗaukakin sarki yake so mu yi. Ya zo a cikin Jami'us Sa'adat inda marubucin littafin yake cewa haƙiƙa ita rai tana da wasu ƙuwatul arba'a, ma'ana wasu ƙuwoyi ƙwara huɗu, waɗanda waɗannan ƙuwatul arba'an su ne suke gudanar da zuciyar ɗan adam. Ƙuwoyin nan su ne kuwa ƙuwatul aƙaliya malakiya, sai ƙuwatul gadabiyya sab'iyya, sai ƙuwatul shahawiyya, sai ƙuwatul shahawiyya bahimiyya, sai ƙuwatul wahamiyya shaiɗaniya. To waɗannan ƙuwatul arba'a yayin da ya kazamto ba ƙuwatul aƙaliya ba ne take jagorantansu, to haƙiƙa zai zamto ɗan adam yana aikata abubuwan da suke munana ne. Amma yayin da ya zamto ƙuwatul aƙaliya malikiya ita take jagorantar waɗannan ƙuwatul arba, to zai zamto ɗan adam yana aikata kyawawan ɗabi'u ne, kuma zuciyarsa za ta kasance mudma'inna. Yayin kuma da zuciyarsa ta kasance mudma'inna, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa aljanna ita ce za ta kasance makomarsa, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To ka gani, yayin da ya zamto zuciyar ɗan adam ta kasance mudma'inna, to idan ya ka koma ga Allah maɗaukakin sarki zai zamto aljanna ce makomansa. Bayan ya kasance yardaje, abin yarjewa, abin yarda, to zai zamto kuma aljanna ita ce ƙarshen sakamakonsa. Da fatan Allah ya sa mu daga cikin waɗanda za su rabauta da aljanna. Ya zo a cikin Al-Akhlaqu wal Adabul Islamiyya na Sheikh Abdullahi Al-Hashimi, inda yaka kawo wasu hanyoyi huɗu wanda idan mutum ya bi zai kasance ya tsarkake zuciyarsa daga munanan ɗabi'u domin ya siffantu da kyawawan ɗabi'u. Hanya ta farko da ya fara kawowa ita ce al-ihsasu bi hajati ila taghyir, ma'ana ɗan adam ya ji a ransa yana da buƙatuwa zuwa ga canzawa daga ciratuwa daga munanan ɗabi'u zuwa ga kyawawa. To yayin da ɗan adam ya kaji wannan, zai zamto ya tafi marhala ta gaba, ita ce al-musharadatu bi akdi ahada fi ma yanbaghi alal insani an ya'malahu aw la ya'malahu. Cewa ɗan adam ya sa ma kansa wani sharaɗi, ya yi wani alwashi, ya ma kansa alƙawarin cewa zai ke aikata dukkanin abin da ya kamata, ma'ana dukkanin abin da Allah yake so, zai kuma bar dukkanin abin da Allah baya so aikata. Daga lokacin da ya sama kansa wannan sharaɗin, sai ya tafi marhala ta gaba, shine al-muraqabatu bi an yulahada nafsahu wa yutabi'aha athna'il amal. Ma'ana yake muraƙaban kansa, yake bibiyan kansa, yake yin lahazi la'akari cewa abin da ya sharɗanta ma kansa na kyawawan ɗabi'u da zai ke aikatawa, shin yana aikatawa ko baya aikatawa? Idan yana aikatawa sai ya zamto ya ƙara ƙaimi, in kuma baya aikatawa sai ya fara aikatawa. Daga nan kuma sai ya tafi abu mataki na huɗu. Matakin shine almuhasabatu wa tauba. Sai ya yi ma kullum Kullum in zai kwanta ya yi ma kansa hisabi cewa abubuwan da ya sa ma kansa zai ke aikatawa na kyawawan ɗabi'un nan, shin yana aikatawa ko bai aikatawa? Ya yi ma kansa hisabi da kanshi, shin aikin da yake yi wani irin sakamako Allah Maɗaukakin Sarki zai ba sa irin wannan aikin? Mummuna ya aikata da Allah zai masa hukuba, ko kyakkyawa ya aikata da Allah zai ba sa lada kuma ya ɗaga darajarsa a nan duniya da kuma lahira. Idan ya kasance kyakkyawa ya ka aikata, wannan bawan Allah sai ya gode ma Allah ya kuma ƙara ƙaimi. In kuma mummuna ya aikata, sai ya zamto ya tuba ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa dukkanin abubuwan da aka aikata, matuƙar ba shirka ya kai ba. To da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, ya datar da mu da aikata kyawawan ɗabi'u, ya kuma nisanta mu da munanan ɗabi'u. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da dukkanin shari, ya kuma ƙwato mana jagoranmu sai da Zakzaki hafizahullah bi haƙƙin Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.